Jama'a, assalamu alaikum. Muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Ke ga wannan. Karɓi mana.
Idan mahaifinki ya so ya karɓe ki yau, ya karɓe ki, idan kuma ba haka ma tare da ke.
To shi kuma ina nashi?
To shi mai amfanin da za mu ba shi abinci, mutumin da za mu kashe shi.
Babu dalili, shi so bai da dalili, in za ya shigar maka zuciya baya a
Ga wannan abincin ka ci.
Bai bi ta ƙofa bare ƙarfe da
Ba ke ki ci abincin. Tunda kin ga ke suka kawo. Kada in ci abincin hakan ya zama min wata sabuwar matsala. Kawai ki ci abincin. Ba komai insha Allah.
Kai za ka fi ni buƙatar abincin nan. Ni ban yi daɗewan da har zan fara jin yunwa ba. Don Allah ka ci.
Duk da haka dai, gwanda ki ci abincin.
Don Allah ka bar ni in taimaka maka a san da zan iya. Domin ba mu san me zai faru a nan gaba ba.
Ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Alhaji, na shiga uku. Shikenan za su kashe min Aisha. Na shiga uku.
Hajiya, ba wannan zaki ba. Kawai addu'a za mu rinƙa yi, Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko me zai kai Aisha Zamfara, ita da take Kano? Me zai hana mu sanar da hukumar 'yan sanda wannan kes ɗin?
A'a. Ba za mu iya sako jami'an 'yan sanda a cikin wannan maganar. Domin idan muka kuskura muka sako jami'an tsaro a cikin wannan maganar, za su iya kashe yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, shikenan za su kashe Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Alhaji, na shiga uku.
Salamu alaikum, Alhaji Bala mai gadi ne. Ga na dawo da motar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To direba ne ka dawo?
Wallahi Alhaji na dawo.
To ka yi fakin ɗin motar sai ka ba wa mai gadi mukullin.
To shikenan Alhaji, ba damuwa.
Ka ba shi sai ka tafi. Salman.
Dadi.
Ka tashi ka tafi gida haka. Amma da Allah abin da nake so da kai, Kar ka kuskura ka gaya wa mahaifinka halin da muke ciki.
Gaskiya Daddy, ba zan iya tafiya in bar ku cikin wannan halin ba.
Ka yi haƙuri ka tafi. Ba komai.
Allah ya dawo mana da ita lafiya.
Amin.
Allah ya dawo da ita cikin ƙoshin lafiya, Daddy.
Amin.
Hajiya, Allah ya dawo da ita lafiya.
Ka gaida mahaifiyar taku.
Zan tafi.
Na shiga uku Alhaji. Na shiga uku, kar su kashe Aisha. Na shiga uku. Alhaji, ka kira su mana dan Allah, ka kira su mana.
Ha, ƙarshen ƙauna. Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari na rasa wa ma zai fito ni. Ga soya dage lallai sai ya sana rani, to wai ni ya zanayi ne.
Ka ci a hankali mana, kar ka ƙware.
Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari na rasa wa ma zai fi.
Kwana na 4 a cikin dajin nan. Ba su bani abinci ba sai yanzu. Ko ruwa sau biyu suke bani. Yau kwana 4 kenan sau biyu suka bani ruwan da zan sha. Wani lokacin idan suka bani da safe, ba sa ƙara bani ruwa sai lokacin kwanciya na bacci.
Ba zan ɓoye ba san kiyaye.
Kar ka damu, in Allah ya yarda hakan ba zai zama ƙarshen ka ba, kuma zan iya ƙoƙari na wurin baka taimako.
Baiwa Allah, ta yaya za ki iya taimako na? Bayan a gabana suke kashe mutane, duk wanda aka zo babu kuɗin da za a fanshe shi, kashe shi suke a cikin wannan dajin. Ta yake ganin ni kuma za ki iya taimako na?
Ina da yaƙinin ba za su kashe ka ba, kuma ko da hakan za ta kasance, na tabbata sai dai su kashe ni da ni da kai a nan gurin.
Me yasa kike so ki taimaka min? Bayan baki taɓa sani na ba, a nan kika fara gani na.
Makaranta labarin soyayya sun fassara cewa tausayi shine mafarin soyayya. Ban damu da wannan fassarar ba, kuma ba zan ɓoye abin da yake cikin zuciyata ba. Daga jin labarinka, zuciyata ta karaya. Kuma sannan kana cikin halin da ya kamata a ce kana buƙatar taimako. Sannan kuma ga mahaifiyarka, yau da lafiya gobe ba lafiya.
Kar tausayi na fa da kike yi ya jefa ki a cikin matsala.
Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari na rasa wa ma zai fito ni. Ga soya dage lallai sai ya sana rani, to wai ni ya zanayi ne. Wa zana riƙe kuma wa zan ture ne.
Farida, me ya faru na ganki a rikirkice haka? Bayan ɗazu ba haka muka rabu da ke ba.
Wallahi na je gidan su Aisha ne.
To me ya faru da Aisha? Amma dai lafiya ko?
Gaskiya bana tunanin lafiya. Saboda a yanayin da na je na tadda 'yan gidan nasu ma, gaba ɗaya ba sa cikin hayyacinsu. Hasali su kansu ba ma sa tunanin a takamaimai ina Aisha take.
Subhanallahi.
Ni fa ina zargin anya Aisha ba kidnapping ɗinta aka yi ba?
Kidnapping? Amma me yasa kika ce haka?
Jiya za ta je anguwa, mun yi waya da ita. To bayan tafiyarta na yi ta kiran wayanta, wayan yana shiga amma ba a fikin. Har yau ma. Abin da ya sa ma na je gidan kenan, saboda na gaji sai kira nake wayan ba a fikin, ƙarshe kuma an kashe wayan.
Kai, subhanallah. So kar ki damu.
Insha Allah ba abin da zai faru da ita. Ki kwantar da hankalinki.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin.
Amma dai ba su gano ba ko?
Ai gashi nan. Ni ma tunda muka tafi a mota nake tambayar sa. Ya ƙi ya bani amsa.
Ba su gano mu ba, amma akwai matsala. A gabana an kira mahaifinta an gaya mashi cewar an yi garkuwa da ita. Yanzu haka tana Zamfara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya duniya abin tsoro ne. Yanzu har sun kai Zamfara kenan.
Ai dama ni fa ina kallon mutumin nan da bindiga. Zuciyata ta fara buga saboda na san akwai matsala.
Ai dole ka ji tsoro, kuma dole zuciyarka ta buga. Yanzu ya ake ciki?
Dole kuɗin fansa za a haɗa a kai masu, amma har na baro wurin ba su yarda adadin abin da za a ba su.
To me zai hana? Yanzu a je wurinsu da 'yan sanda kawai.
Kai ashe baka da hankali? Ta ina za mu je gurin 'yan sanda? To idan har hukuma ta shiga wannan cikin sabgar, to wallahi gidan maza za ka tafi.
Kai ka manta laifinka? Kai fyaɗe ka so kai mata ta gudu.
Gaya masa dai, ina gaya manta abin da ya so aikatawa kafin ta gudu.
Ku tafi hotel, je ku huta kwana 2. Ko me kenan za mu ji?
Kanki gimbiya ba da zuciyata ba.
Wallahi kai abin da shike haɗa ni da kai duniya ga baƙin jaki kake, waƙa ma kai baka iya ta ba ko da yaushe. Kai, ka cire abin ga cikin kunnen ka kaji.
Ai, yau gani a ruwa kusa da kada zo ki shi ƙarkona.
Alhaji, ko za ka buga musu don mu ɗan ji muryarta, mu tabbatar cewa ba su yi mata illa ba. Dan Allah ka kira su. Dan Allah Alhaji ka kira su.
Hajiya, ni ma abin da nake so na yi kenan. Amma ina jin tsoron kada kuma mu zo mu yi kiransu su illata yarinyar nan. Kin fa san da yawansu fa ba imani gare su ba.
Dan Allah ka kira su mana Alhaji, dan Allah.
Shikenan to.
Kai ya hana ni jin daɗin rayuwa Alhaji ne.
Alhaji ne.
Ungwaggo murzo tsayan cire wannan abu.
Hello? Wallahi dama na san dole ka kira waya ga wallahi dole ka kira ta.
Dan Allah, dan Annabi Gumurzu, dan Allah ka ku cutar mun da yarinyar nan. Wallahi ita kaɗai ce yarinyar da na mallaka. Dan Allah, dan Annabi. Ku ceci rayuwar yarinyar nan, ku ceci rayuwar mu, dan Allah Gumurzu.
Wallahi babu komai, mu ba mu cutar ma da ɗiya wallahi. Amma wallahi da sharaɗi in dai ka bi abin da muka gindaya ma cikin duniya ga wallahi ba mu mata komi. Ko?
Ina sauraron ka.
Amma batuna guda ɗaya naka son yi maka. Wallahi ka kasa kunnenka ka ji sharaɗan da zan gindaya ma cikin duniyar ga.
Ka faɗi duk abin da kake so. Faɗi duk abin da kake so. In dai ba abin da ya fi ƙarfi na ba ne.
Wallahi magana ɗaya zan maka, wallahi daga ita ban ƙarawa. Wallahi kuma in dai ka Musa batun ga, wallahi gobe kana ganin gawar ɗiyarka cikin gidanka wallahi. Wallahi naira miliyan 10 ta maka so ka kawo mana. In kuma da abin da za ka ƙara ciki wallahi ka ƙara, don mu wallahi ƙwandala ba mu yahewa cikin kuɗin ga.
Naira miliyan 10?
Miliyan 10 Alhaji.
Miliyan 10?
Au.
Wallahi Gumurzu ba mu da naira miliyan 10. Dan Allah dan Annabi dai ku ɗora mana abin da za mu iya.
Kai, wallahi ina jin murya kusa da kai, waya kusa da kai ka sa mai yake jin abin da muka faɗi.
Wallahi ba kowa. Ba kowa a gidan, mahaifiyarta ce daga ni sai ita a gidan wallahi.
Ba kowa.
Wallahi na ɗauka haɗa mu kai ga wannan mutane karnukan farauta ta gwamnati, wallahi da baka da wayo cikin duniyar ka. Wallahi da mun kille wa ɗiyarka kai.
Miliyan 10. Wallahi tallahi ba mu da ita. Wallahi ba mu da, ai in muna da ita nawa ne ba za mu bayar mu ceci ran Aisha ba? A me zai hana? Dan Allah ka taimaka mana.
Wallahi miliyan 10 ta za ka kawo in kana son ɗiyarka. Wallahi in kuma baka son ta, cikin miliyan 10 cire kwandala ka gani, wallahi sai mun kashe ta.
A'a, wallahi ai ba abin da zai sa hukuma ma ta san wannan. Wannan ai abu ne tsakanin mu da ku. Ko ba haka ba, Hajiya? Yanzu dan Allah, dan Allah, dan Annabi, Baba Gumurzu. Dan Allah, yanzu zan iya jin muryarta?
Wallahi rabu da mahaukaci.
Hello? Hello?
Baka ji.
Alhaji, dan Allah a ba su mana, dan Allah kar su kashe min Aisha. Dan Allah Alhaji, a ba su mana.
Ƙarshen ƙauna.
Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu, wanda da zarar sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomomin mu kyauta a kowace ƙarshen wata, wanda suka fi siyan data a application ɗin.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da Ɗan Gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna.
A zahiri bayyane.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana.
Sannu.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Ƙarshen ƙauna.
Ya kuka da shi?
Wallahi gaba ɗaya ya ruɗe ya kasa magana. Wallahi amma na ji tausayi ne. Wallahi na ji soyayya yarsa cikin zuciya ta. Wallahi zai iya biyan kuɗin ga.
Shege sambur, shi sa nake son ka, ka iya ciniki wallahi.
Aha, amma ya kaka gani za mu haɗa shi da ɗaya ta ji murya tai?
Kai sambur, dan ubanka ni kake gaya wa hayaƙi kai tsaye?
To, wallahi tuba na kai oga.
Wani lokacin ina auna ka akan mai lissafi, amma yanzu lissafin ka ya kwashe wallahi. Ta ya za a iya gane cewa mun ɗauke mai yashi bai tabbatar da ya ji muryarta ba, ko sunanta ba ka sani ba?
Eh, wallahi batun ga kuma nan kafi ni gaskiya wallahi.
Ai wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi.
Wallahi wagga batu gaskiya ta wallahi.
Zama bai kama mu ba, tashi sun murmushi. Jirgin masoya, in za ka wuce zo ka karɓi saƙona.
Baiwa Allah, wani irin kallo kike yi min ne? Na san kallon gawa kike yi min. Shi sa na so ki ci wannan abincin, saboda ke zai amfana. Saboda na san ko ba daɗewa ko ba jima, tabbas a cikin dajin nan sai sun kashe ni.
Da ka san irin kallon da nake yi maka, da baka furta wannan maganar ba. Ina yin tunanin yanda za mu kuɓuta da ni da kai a wannan dajin ba tare da ko ɗaya daga cikinmu ya rasa ransa ba.
Da kin daina ɓata tunaninki.
Saboda ba abin da zai miki.
Kana nufin ka sujjada kenan? Ba ka tunanin akwai ƙoƙarin da za ka iya yi don kuɓutar da kanka daga cikin hannun waɗannan mutanen? Ko da ka koma ga mahaifiyarka da ka fi so a duniya?
Na san har yanzu baki san a inda kike ba. Da a ce ku kin san a inda kike, da ko kaɗan ba ki fara tunanin ku kuɓuta daga nan ba.
Ni kuwa na san inda nake. Ina garin Kano mana.
Gwara ki sani, ba ki a cikin jihar Kano yanzu. Kina cikin Zamfara, kuma a Zamfaran ma cikin daji. Allah ne kawai zai iya kuɓutar da ke. Amma tabbas na san rayuwata ta ƙare, ba zan iya fita daga nan ba. Saboda da ahalina ga baki ɗaya babu ta yadda za a yi a samu kuɗin da suke nema na fansa.
Amma ta yaya na zo nan, ni da nake garin Kano?
Na san baki sani ba, shi yasa kike ɓata tunaninki. Zuciyarki ke gaya miki za ki iya kuɓuta daga hannun waɗannan mutanen.
Babu dalili, shi so bai da dalili, in za ya shigar maka zuciya baya aje misali. Bai bi ta ƙofa bare ƙarfe da makulli.
Hafsa! Kai, Hafsa kin ban wahala tun ɗazu nake ta kiran sunan ki baki je ba.
Ya kake?
Yawwa, gida ki shiga ne?
Wallahi kaga ashana na siyo zan shiga gida.
Okay. Wai har yan Ah. Wannan yana nufin Hafsa a kalaminki yana nufin har yanzu ba a samu Adam ba a waya ba kenan.
Wallahi daga ni har mama babu wanda ya samu labarinsa. Amma wai Sadiq, ba na ji an ce kwana ɗaya ake yi ba a isa can ɗin?
Eh, a kwana ɗaya ne. Kin san shi matsalan Adam. Matsalarsa waya. Waya ce da bai da shi, kuma ya kamata a ce da ya isa ya samu wata wayan ko kiran gida ne yayi, saboda a san halin da yake ciki.
To yanzu babu wanda zaka iya kira mana daga can mu ji ko ya isa?
Eh, akwai.
Abokina, maganar gaskiya har yanzu jikina bai gama gamsuwa ba da wannan tafiyar da zan yi. Kawai dai dole ce a tabbatar da ni neman kuɗi hakan ba garin da nake.
Ba Adam. Wai kai dan Allah ba za ka tafi ka bar garin nan ba? Kai fa ka sani ko mu da muke cikin garin nan kai ka san ba a nan muke samun kuɗaɗen mu ba. Yau kwana nawa da dawowa garin nan? Kwana na 8. Ai ina gaya ma barin garin nan shine mafita a gare ka abokina.
Kai ka san ina da rauni kuma ka ga yanayin jikin mama. Ni kaina ba na son tafi in bar ta ita kaɗai.
Haba Adam, kar ka damu, in dai mama ne insha Allah ba abin da zai same ta. Mu ma 'ya'yanta ne.
Na gode sosai abokina. Dan Allah dan Annabi ka kula min da mama.
Ko ka faɗa min ko baka faɗa min ba, ka san ni mai yi ne. Insha Allah zan kula da mama. Amma ka kira Haruna kuwa?
Eh, na kira shi, ɗazun nan mun yi waya da shi dan a ran waya ma ne na kira shi, amma ya faɗa min a tashar da zan sauka.
To mu je in raka ka.
To mu dai tashar.
Eh, kawo wannan ɗin ko?
Saboda ka san kuɗin nan ne sai a hankali wallahi.
Kaga kawo wallahi.
A'a abokina, mu je dai. Wani lokacin in hanyar nan ta yi kuma motar da Hauwa juce.
Kira mana mu ji.
Hello? Assalamu alaikum. Haruna, ya kake aiki?
Alhamdulillah Sadiq, ya maganar Adamu ne har yanzu fa bai iso ba.
Ai ya taho tun ranan.
To amma har yanzu bai ƙaraso ba.
To amma dan Allah ko za ka taimaka ka duba mana wannan tashar tunda na ga a nan zai sauka.
To shikenan Sadiq, bara in je tashar in duba maka. Ka san matsalar da shi rashin waya.
Yauwa, godiya nake, sai na ji ka, na gode sosai. Ok ta. Wallahi bai je ba. Amma mu ƙarasa in gaida mama ko?
To shikenan, mu ƙarasa.
Babu dalili, shi so bai da dalili, in za ya shigar maka zuciya baya aje misali. Bai bi ta ƙofa ba.
Kai, kai! Kai wato ka samu damar da za ka fiye ko? To wallahi ka jawo kanka. Dan yanka ka zami. Miƙo min shi, yanka shi zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke da shi.
Ya kun san juna ne da har za ku dinga mana fira anan?
Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ta baya ma zan yanka shi.
Don Allah ka yi haƙuri.
Data nan ba ta da kyau.
Kun ga Nan ba service bane ba. Ku zo daidai nan wajen. Kun ga nan in kuka zo setting service, duk data da tura muku, in dai kun zo kun tsaya a setting service, za ku samu network. Kada wata daga baya ta wata ce na sa mata data kuma ta je gida data ba ta amfani ba.
Me kake faɗa?
Eh.
Data ce idan muka sa sai mun zo mu service kafin za mu samu network?
Ingancin daga datar da nake tura miki ne shi sa ya zama dole kin zo nan wajen.
Ba zai yiwu a ce data ana amfani da ita a ko ina ba, ni ka tura min data ko a ƙofar gidanmu ba ta min amfani. Kuma sannan ka ce min data ka tana da kyau. Ba na so wai sai na fito in dinga amfani da data, na fi son in dinga yin amfani da ita ko a cikin ɗaki na ne, wallahi sai ka biya ni kuɗi.
Samayya, ni na gaya muku makuɗi datan nan in muka zo wajen service kuna za ku samu network.
Wallahi ba zai yiwu ba, yau sai ka biya ni kuɗin data.
Wallahi ni ma sai ka biya ni kuɗi.
Bawan Allah, ka tattaro iyalinka kuma ku zo kan layi kuna hayaniya.
A'a, ba iyalai na bane ba fa. Waɗannan da kake gani kwastomomi na ne. Data nake sayarwa, suka zo waje na siyan data. Na tura musu data kuma wai data ba ta da ƙarfin network. Shine na kawo su daidai nan wajen inda service yake. A nan za su samu network.
Wace kalar data kake sa musu wata sai an zo kan network sannan?
Ina tura musu makurɗi data.
A dole a kurɓe su.
Kar ku ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ku a Dalasop.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasop.
A cikin app ɗinmu na Dalasop za ku iya siyan katin waya, za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasop, WAEC and NECO.
Sauke Dalasop yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasop, duniyar data.